بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا للإسلام وجعلنا من خير أمة أخرجت للأنام تأمر بالمعروف وتنهى عن الآثام. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك العلام، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله عليه صلاة الله ومن على هديه مستقام. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallonmu da sauraronmu, sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan lokaci mai albarka domin wani shiri zuwa ga al'umma don alfanar da mai gabatar da shiri da kuma masu kallo da sauraron wannan shiri mai albarka. A ƙarƙashin wannan tasha mai albarka ta Wisal Hausa TV, wannan shiri muna sa ran ya kasance shiri ne da zai amfanar da mai gabatar da shi da dukkan mai kallon shi da sauraron shi. Ɗan uwa, abin da ka shuka fa shi kake girba. Babu ko shakka wannan yana alamta maka cewa abubuwan da mutum yakan shuka nau'i biyu ne, imma khairan wa imma sharra. Ko dai mutum ya shuka alkhairi ko kuma ya zama ya shuka sharri. Allah ya kiyaye mu da shuka sharri, ya yawaita mana shuka alkhairi. Yan uwa masu albarka, wannan shiri da za mu gabatar maku, in Allah ya so ya yadda, zai tafi ne ya ba da ƙarfi zuwa ga wasu ƙissoshi da suka faru suka zama izina na wasu bayin Allah da suka aikata ayyuka na alkhairi kuma suka ga sakamakon haka tun a nan duniya. Wasu kuma suka aikata sharri suka kuma girbi abin da suka shuka. Yan uwa, dama ayyuka imma hasana ne wa imma sayyi'a, ko dai kyakkyawan aiki ko mummuna, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya tanaji sakamako mai kyau game da wanda ya kyakkyawan, sannan kuma wanda ya mummuna ya cancanci mummunan sakamako, sai dai idan Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe masa, ko kuma ya zama akwai wasu abubuwa waɗanda suka hana ya cancanci a yi masa wannan ukuba ɗin. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana magana game da kyakkyawa da mummuna a cikin littafinsa mai tsarki. Daga ciki akwai inda yake cewa ma asabaka min hasanatin fa min Allah wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik. Duk abin da ya same ka na kyakkyawa to daga Allah ne, baiwar Allah ce, ni'imar Allah ce, kyauta ce daga Allah subhanahu wa ta'ala. Ba iyawarka ba ce, ba gwaninta ka ba, ba ƙwazonka ba, ba hazaƙarka ba, bawan Allah. Da haka dukkan kyakkyawan aiki idan ka yi, lalle ne ka gode Allah akan ya baka wannan kyakkyawan aiki ɗin, ya hore maka yin wannan kyakkyawan aikin. Ta hakan kake da alamar za a karɓa maka wannan kyakkyawan aiki ɗin. Amma abin da ya same ka na mummuna, famin nafsik, to wannan daga kanka ne, kai kai wa kanka, kai ka ja wa kanka. Me yasa ya zama daga kanka? Ai an hana ka kai, an nuna maka hanya ta tsira, wa hadainahu najdain falaqta hamal Aqaba. Yan uwa masu albarka, lafazin kyakkyawa yana da yan uwansa, yana da ire-irensa. Lafazin mummuna yana da yan uwansa, yana da ire-irensa, wato abinda da Larabci ake cewa mutaradifat. Amma dai babban abun kwanciyar hankali shine mutum ya tsinci kansa a aikata kyakkyawa, zuciyarsa za ta natsu, kamar yadda ga hadithi nan har cikin Arba'una Haditha mun karanta tun a Islamiyya, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar mana aikin da'a, aikin biyayya shine wanda zuciyarka ma ta natsu da shi, kai ma hankalinka ya kwanta da shi, domin asalin fitra, asalin halitta Allah da yawa ɗan adam, matuƙar bata canza ba, to tana karkata zuwa ga abu mai kyau ta kyautata shi. Amma idan ta karkata ta lalace, shine kake iya ganin mutum ya zama saboda tsatsa da zuciyarsa ta yi, ya shiga cikin rana ala qulubihim ma kanu yaksibun, Allah ya tsare ni da ku. To sai ya zama cewa yana ganin kyawawan ayyuka a matsayin munana, yana ganin kuma munana A matsayin kyawawa. 'Yan uwa masu albarka, kenan kamar yadda Malam Bahaushe yake faɗa ne, kowa ya gyara ya sani, kowa ya ɓata ya sani. Ɗan uwa, idan ka yi abin da ya zama ba na kirki ba, kai kanka ba ka amincewa kanka, kai kanka ba ka samun natsuwa, kai kanka akan iya ganin ɗarɗar a tare da kai, matuƙar ba zuciyar ta bushe ta lalace ya zama ba ta shayin aikata saɓo ba. 'Yan uwa masu albarka, wannan a matsayin gabatarwa ne muke game da wannan darasi mai albarka. Kafin mu kai inda za mu riƙa kawo ƙissa ɗaya wadda ta shafi ɓangaren wanda ya munanta aiki ya ga mummunar sakayya, sai kuma mu kawo ƙissa ɗaya na wanda ya kyautata aiki ya ga kuma kyakkyawan sakamako insha Allahu ta'ala. Amma kafin mu kai nan, yana daga cikin abubuwan da ya kamata mu ƙara fahimtar su, mu ƙara sanin su, cewa shi fa saɓo, shi mummuna, wato as-sayyi'a kenan ko al-ma'asiya, saɓan Allah subhanahu wa ta'ala yana da shu'umci. Wannan shu'umcin shi muke so in mun fahimce shi mu kiyaye shi, muke so in mun fahimce shi mu nisance shi, ya zama cewa mun kuɓuta daga duk wani shu'umci na saɓo da zai kawo mana. Wanda babban shu'umcin saɓo shine ya ja ka zuwa ga wani saɓo. Babban shu'umci na saɓo shine saɓo ya zama ya jawo maka wani saɓo. Shi yasa ɗan uwa kakan iya yin saɓo, kakan iya yin ba daidai ba, sai ya zama ya ja ka zuwa ga wani saɓo na biyu. Wannan saɓo na biyun sai ya zama dalilinsa saboda saɓo na ɗaya da ka yi. Kenan bisa ƙa'ida ta cewa al-ma'siyatu tajurru ila al-ma'siya, ma'ana saɓo yana haifar da saɓo, saɓo yakan ja mutum zuwa ga saɓo. Yan uwa masu saurare, akan ma iya ganin saɓo da yawa wanda zai zama sakamakon wani saɓo da aka yi guda ɗaya ko sakamakon saɓo da yawa. Shi yasa magabata sukan ga wasu abubuwa da suka faru a gare su sai su fassara su da cewa wani abu ne da suka yi ba daidai ba ya jawo masu wannan. Muna da kisoshi da dama, muna da su kissar daqqa bi daqqa walau zidna lazada saqa da sauran abubuwa da dama waɗanda ya zama cewa suna da alaƙa da abubuwa na saɓo da muke yi. Da yawa wasu daga cikin 'yan uwa sukan yi tsammanin iyakar sakamakon aikin da Allah ya ce ka yi, manzan Allah ya ce ka yi, iyakarsa jiran lada ta lahira, iyakarsa ƙarshe mutum ya samu ya shiga aljanna. A ɗaya ɓangaren kuma wani sai ta tunanin iyaka alfanu na aikin biyayya, na aikin ɗa'a ga Allah subhanahu wa ta'ala shine a rubuta maka zunzurutun lada a littafinka wanda mala'iku suke rubuta maka ayyukanka. Ɗaya ɓangaren kuma sai wani ya yi tunanin iyakar abin da zai gani na mummunan sakamako na aikin zunubi shine a je lahira ya ga ba daidai ba har abu ya kai shiga wuta. Don haka har sai ka ji ana wasu karin magana waɗanda ba daidai ba, ma'ana bai dace musulmi ya riƙa yin su ba, domin kuwa suna hana shi ne yin aikin kirki, suna sa shi aikin banza. Sai ka ji ana cewa ita fa lahiran nan gaibu cewa ya je ya gano, ita fa lahiran nan ba ta da tabbas, kai dai ka ci abin da ka gani, kai dai a duniya kake ba a lahirar ba, yi abin da ka gani a nan duniyarka, da sauran maganganu da ke tara kama da wannan. Wannan yana daga cikin abin da zai farlanta mana 'yan uwa mu dawo mu kalli hatta a duniya ɗin babu shakka akwai abubuwa da dama waɗanda muke ganin su ko na sakamakon aikin kirki ko kuma na mummunar sakayya akan aikin banza. Ba wai lada kaɗai ce da zunubi ba wadda take bayyanarwa mutum a lahira. Babu ko shakka tun a duniya da yawa wani ya lalace ba a sani ba, ashe tasirin zunubi ne, ashe tasirin wani mummuna abu ne. Da yawa wani ya durƙushe a kasuwancinsa, ashe wata hanya ce da ya ɗauka ta saɓan Allah. Da yawa wani ya ta samun asarar dukiyarsa, asarar iyalinsa, gobara, masibu kala-kala, bai san dalili ba, ashe shu'umci ne na saɓo ya kai shiga haka. Eh, ba muna cewa babu jarabawa ba, akwai jarabawa. Bayan Allah annabawa ma Allah ya jaraba su sau da dama, amma fa akwai shu'umci na saɓo. Sau da yawa kuma wani bawan Allah ya kuɓuta daga wani sharri, A daidai lokacin da kake ganin kamar halaka ta zo masa, a daidai lokacin da kake ga ya kai inda sai dai kai masa kabbara huɗu na yin sallah a gawarsa, amma sai Allah ya kuɓutar da shi ya sha. Shine har kake jin Larabawa na karin magana suna cewa da yawa wata biyayya iyaye ta kuɓutar da wani sharrin. Da yawa idan wani ya zo gab da wani sharri zai fada masa, gab da wata mota za ta banke shi, gab da wani bala'i zai auka masa, sai ya kubuce. Sai ka ji an ce watakila addu'ar wata uwa ce ta zo masa, watakila wata biyayya ce ga iyaye ta zo masa, da sauran ayyuka ire-iren waɗannan. Ɗan uwa, idan har haka ne, ashe kar ka jira da cewa wai kana tunanin iyakar sakamakonka sai a lahira. A'a, tun a nan duniya Allah subhanahu wa ta'ala yakan gaugauta maka wasu alfanu, wani alkhairi game da ayyukan alkhairin da kai. Yakan gaugauta maka wata uquba, wata sakayya, wata azaba, wata jarabawa, wani jafa'i da bala'i daidai da wani abu da kai wanda yake wannan abun ba abu ba ne na kirki. Saboda me? Saboda ya kankare maka zunuban, ko kuma ya zama an raba, an yi maka wata uquba an gaugauta, wata kuma sai a lahira, wal iyazu billah. Muna fatan Allah ta'ala kar ya kama mu da zunubanmu hatta a duniyar ya yafe mana, balle kuma uwa uba a lahirar. Yan uwa masu albarka, babu ko shakka bayin Allah na ƙwarai, kamar yadda muka gabatar a farko, suna jingina alkhairinsu da yin saɗin da sakamakon saɗin da komai da komai ɗinsa zuwa ga Allah. Amma kuma ka gane ana samun ribar wannan kyakkyawan aikin da kai ne idan ya cika sharuɗa na karɓa cewa ya zama hasana, ya zama kyakkyawan aiki, ya zama karɓaɓɓen aiki. Babban sharaɗi, wa ya sa ka aikin? Wa ya sa ka? Allah ya sa ka? Manzan Allah ya sa ka? Idan ya zama aiki ne wanda aka umurce ka ka yi, eh to lallai kam kana jiran wani sakamako wanda aka alkawarta ga waɗanda suke yin wannan aikin. Ko kuma aiki ne wanda sakata lakum an ashiya rahmatan lakum, an yi shiru an barka da cewa ka yi wannan aikin. Sharaɗi na biyu, dole ya zama da aka ce ka yi, to a ya ka yi aikin, a ya ka yi. Idan ka yi yadda ake so, shi ma kana jira ka samu sakamakon nan ajilan au ajila, ma'ana magaggaucin sakamako ko maginkirki. Sannan kuma shin da wata zuciya ka yi? Dan Allah ka yi? Shine sharaɗi na uku. Dan Allah ka yi ko a'a ka yi ne dan ka samu wani abu na duniya, ma'ana riya ta shiga, ma'ana dan aji ka ya shiga, ma'ana san a iya ya shiga, ma'ana da sauransu ya shiga, wal iyazu billah, sai aiki ya lalace. Wannan su ne sharuɗan da ko da ka yi abu na hasana, ka yi abu mai kyau, to sai ka samu waɗannan sharuɗa sannan ne zai zama karɓaɓɓe ɗin. Wasu suna ƙarawa da sharaɗi na huɗu, kar ya zama daga baya ka warware aikin. Akan samu kayi aiki sa ka akai kuma dan Allah kai kuma kayi yadda akai, amma kai ma kuma daga baya ka watsar da abin, ba da riya ba, ba da wani abu ba, amma ka kwance wannan aiki din ta hanyar wani aiki da kai wanda ya kwance wannan aikin. A inda ya kamata mu faɗaɗa bayani akan wannan, za mu faɗaɗa shi insha Allahu ta'ala. Shi ma mummunan aiki kuma kafin wannan ukubar ta duniya ko ta lahira ta same ka, sai ya zama mawani sun tafi, ma'ana babu abubuwan da za su hana wannan musibar ta same ka ko a duniya ne ko a lahira. Manyan abin da zai iya kautar maka da wannan abin da yake daga cikin wannan mawane din shine ko ya zama kayi ba a hayyacinka ba, rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana, da sauran wa'inda sharuɗa da suke kasancewa. Allah muna roƙonka kai mana albarka, ka kiyaye mu daga miyagun ayyukanmu, ka haɗa mu da kyawawan ayyukanmu. Za mu je hutun rabin lokaci, idan mun dawo za mu ɗora insha Allahu ta'ala.